A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin tsoro. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 109, babu kha'i, babu da yake magana akan harfin ka'i, yake cewa shi mafarkin tsoro yana nuna cewa tuba ne mutum zai yi daga dukkan zunubai ko saƙo da yake. Dukkan mai tsoro mai tuba ne a cikin mafarki. Duk wanda ya ga mai tsoro ne shi, to lallai haƙiƙa zai samu fa'idantuwa daga dukkan abin da yake ƙarshensa samun albarka ne. Duk wanda ya ga yana jin tsoro, yana jinkiri, yana sauraro daga abin da ya cutar da shi, to lallai ƙila mai yiwuwa ya yi kisan kai, kamar yadda wani lokacin za a gani Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi kisan kai, aka ce sai ya zamanto yana mai tsoro daga abin da ya same shi, ka'ifan ya tarakkab, kamar yadda ya zo a cikin suratu ɗaya. Saboda haka jama'a, mafarkinka kana jin tsoro ya zama maka sharri ko alkhairi ya danganta da yanayin shekarunka, ɗabi'a, al'ada, addini da sauransu. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum, wallahu a'lam.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin.